Menene ra'ayinka game da cutar corona?
To, ra'ayina akan cutar coronavirus shine
Nake kamar jita-jita ne, babu ita ana.
Idan gaskiya Najeriya babu ita, irin su Spain, Italy, a rana ka ji an ce mutum dubbai ɗaruruwa sun mutu. Najeriya kawai ba state ɗin da za ka ji an ce rana ɗaya mutum 200 ko 3 ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gaskiya kamar wanda ke cewa ba gaskiya ba ne, to gaskiya gaskiya ce. In ma mutum ya kasance kamar yana ainihin kallon midiya haka ko sauran yana hawan intanet, zai tabbatar da wannan abubuwan gaskiya ne.
Cutar corona wadda ake kira da COVID-19, wato cutar mashako da Hausa, ta hallaka akalla sama da mutane 100,000 a faɗin duniya, a inda sama da mutum miliyan 1.200 suke ɗauke da wannan cutar a yau. A jihar Katsina ma an samu ɓullar wannan cutar, a inda hukumar lafiya, hukumar da ke kula da cututtuka ta ƙasa, wato NCDC, ta bayyana cewa mutum huɗu sun kamu da wannan cutar a jihar Katsina. A bisa dalilin haka ne gwamnati da ma ƙungiyoyin sa kai suka tashi tsaye domin wayar ma al'umma kai game da illolin wannan cutar da kuma hanyoyin da za su bi domin kare kansu daga kamuwa daga wannan cutar mai shafar lumfashin ɗan adam. A yau za mu zagaya domin jin ra'ayin al'umma mazauna garin Katsina game da cutar corona. Sannan kuma za mu ji wane irin matakai suke ɗauka domin kare kansu daga kamuwa da ita. Sunana Sadiq Mustapha Bindawa, sai ku biyo mu domin jin ra'ayoyin al'umma game da cutar corona. Menene ra'ayinka game da cutar corona?
To, ra'ayina akan cutar coronavirus shine mutane su yi ƙoƙari su yi haƙuri da irin dokokin da gwamnati ta sa. Saboda ba komi ba ne, ba gwamnati tana sa dokokin ba ne don kanta, a'a, he don ta kare al'umma da dukiyoyinsu, ta saving ɗinsu. Wannan shine ra'ayina.
To kai wane matakai kake ɗauka na kariya daga wannan cutar?
Eh, to ina ɗaukan matakai da dama wajen wanke hannu da taƙaita shiga cikin al'umma da sauransu. Yasa ka ga ma nake ɗan keɓewa wuri guda.
Coronavirus da ake ya dami duniya ga baki ɗaya. Muna son wannan gwamnatin tamu ta jihar Katsina ta ƙara ba da ingancin cewa za ta kare al'ummarta. Kuma kame da ga wannan garin can Daura, amma an ce an samu wanda ya mutu. To Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma abu diddigin duk wanda an san yayi mu'amala da su, abu diddigin da za a auna su, su ma a tabbatar da ba su da wannan abubuwan.
To kai wane matakai kake ɗauka domin kare kanka daga wannan cutar?
To ni matakan da nake ɗauka, ina kare kaina kamar duk inda na gani wannan maganin da ake zubawa ana wanke hannu, muna zuwa mu zuba mu wanke hannuwanmu domin yadda ba cutar ba za ta abun nan ɗinmu ba.
Ni dai abin da nake ganin cewa ko me ya gani Allah ne ke yin shi. Duk abin da Allah ya kaddara kuma zai faru, zai faru. Ba mai maganin ta kuma sai Allah, amma jita ni gani nake kamar jita-jita ne, babu ita ana. A iya hangena ni.
A ra'ayina, a matsayina na mazaunin nan unguwar Ƙofar Marusa Gabas 2, ra'ayina akan wannan annoba ta shigo mu ta coronavirus, wato kamar yadda gwamnati ta ɗauki nauyin cewa za ta yi garkuwa da wasu abubuwa waɗanda za ta kakkare jama'a akan wannan abubuwan, ni ina farin ciki akan wannan. To amma mu har yanzu abin bai fara shigowa gare mu ba, ba mu gani ba, mu san inda ake abin ba, ko ba haka ne ba? Ya kamata a ce kamar yadda aka yi zaɓe aka bi runhuna runhuna ko kuma aka bi gida gida ko lunguna lunguna, kamata ya a ce wannan abun haka za a bi shi lunguna lunguna, shine zai ƙara zama garkuwa akan wannan cuta ta coronavirus take ta adaba jama'a. In ba haka aka bi ba, wani ma na iya shigowa ya zo ku mu'amala da shi baka san yana da ita ba.
Saboda mu ba likitoci ba ne ba. Hanyoyin da nake bi, kamar yadda a likitocinmu suka ba da dama na maganar wanke hannuwa ɗin nan a duk rana, dama mu a musulunci dama mun saba wannan. A duk rana muka wanke hannuwan mu ya kai wajen su nawa. Kuma dukkan irin matakan da ya kamata a ɗauka, matsayina na mai ilimi, bakin gwargwado na kan bi in yi domin in kare kaina da iyalina.
Cutar corona cuta ce wacce Allah ya kawo ta, kuma Allah titi iyakan da mu da ya yi ta.
Wane matakai kake bi domin kare kanka daga kamuwa daga cutar?
Gaskiya duk matakan da ake bi na ina ƙoƙarin kiyayewa da duk abin da yake. Domin gaskiya muna samun matsaloli, amma kuma alhamdulillah ana samun waraka kan wannan cutar.
Eh to, a abin da sai a coronavirus, to lalle lalle kowa san Allah Allah ne, da musulmi da kafiri kowa san Allah ɗaya ne, amma kuma cewa wani ya yarda da wani abun, wani bai da shi ba, saboda Allah shi Annabi Isa kuma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma sun mai da Annabi Isa Allah, kuma Allah Allah ne, hatta Maryama Allah ce, ko ka san magana ba. So amma dukkan wani taba Allah sai Allah taba shi, saboda a duniya babu wanda a duniya abin da ake ma Allah ya haƙuri gasa mutum ba zai yin shi ba. Amma saboda manzon Allah ya roƙa mu duka baki ɗaya, duk wani abin baki ɗaya sai mun je can Allah zai yanke hukunci. To muna fatan wannan bala'i wanda Allah ya kawo, Ubangiji Allah ka kawo sauƙin shi, kuma duka mu duka musulmai duka baki ɗaya Allah ka matsari da shi. Idan ma sun yi ne don su zalunci addinin musulunci, Allah ka mayar da masu kansu. Idan kuma Allah ne ya kawo abin da sun taɓa shi, Ubangiji mu kuma Allah ka ɗire mu, kuma Allah ka ba mu ikon gyara.
Ni dai abin da zan faɗi a taƙaice cikin wannan magana da ake ta cutar nan ta coronavirus 19, to mutane dai na ta cewa akwai ta Najeriya. To amma mu dai ba mu tunanin akwai ta, amma kuma me an ce rigakafi ya magani, kamar yadda gwamnati ke fitowa tana cewa a kiyaye, a kiyaye, har aka zo ana hana sallolin Juma'a da irin ɗaurin aure da wani abu. To mu gaskiya ba cutar muke tsoro ba, mun yi tsoron Allah da cutai.
Ne ra'ayinka game da wannan cutar ta coronavirus?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan cuta ta coronavirus COVID-19 wadda ake ce mashako. Mun yi imani da Allah, kuma mun yi imani da Allah shi ya saukar da wannan cuta. Sai dai mu kiyaye kamar yadda jami'an lafiya ke ta faɗakarwa, ka kiyaye kanka dangane da samun wannan cuta. Mun san dai in Allah ya riga ya hukunta ya kaddara maka, bayan da za ka yi, amma ya ce tashi in taimake ka. Kamar wannan sanitizer da ake amfani da shi wurare, mu daure mu ci gaba da amfani da shi don kare lafiyar jikinmu, ba don komi ba, ko da ba don coronavirus ba, wannan yana wanke wasu virus da ke cikin jikinka. Kuma abin da zan ce jama'a, kada mu jahilci abubuwan da gwamnati da hukumar lahiya ke faɗakar mu akan shi, kamar sallah da aka ce da yawan taruwa a wurin ɗaurin aure, ana yi ne don kare lafiyarmu, ba wai don son ransu ba. Idan muka rage wannan cunkoso, to Allah zai taimaka, ko da za zo ta zo da sauƙi.
Taƙaice dai ra'ayina game da cutar nan da ta addabi mutanen duniya, gaskiya cutar nan akwai ta. Tabbas akwai ta, saboda gani ya kori ji. Bata shigo Najeriya ba sai da ta gama da wasu ƙasashe na Turawa, waɗanda idan dabara ce, idan arziki ne, idan wata hanyar da ake bi ana kauce ma cutar nan, to sun riga sun san hanyar, amma hanyoyin ba su sa cutar ba ta same su ba. Sai gashi cikin ikon Allah ta gama da wa'ancan ƙasashen wanda ake ganin cewa sun riga sun ci gaba fiye da mu nesa ba kusa ba. Kuma gashi an waye gari an ce ta leƙo cikin ƙasanmu, ta sanyo ƙafa har ta fara yi ma wasu daga cikin 'yan uwanmu da ke cikin ƙasa illa, kamar irin mutanen da ke Lagos da mutanen da ke Abuja, kamar yadda aka bayyana a media, kowa ya ji kuma kowa ya gani. So kuma gashi abu ya ƙaraso kusa da inda muke, tunda mu da ke Katsina an ce abu ya zo Daura, kaga Abu ya riga ya ci mu kenan.
Ra'ayina game da cutar coronavirus, gaskiya kamar wanda ke cewa ba gaske bane, to gaskiya gaskiya ce. In ma mutum ya kasance kamar yana ainihin kallon media haka ko sauran yana hawan intanet, zai tabbatar da wannan abubuwan gaskiya ne. Sannan kuma abin da nake shawartar jama'a waɗanda wannan abun bai shahe su ba, gaskiya su yi ƙoƙari su nisantar da kansu daga shiga cunkoso na jama'a ko gurare inda dai aka san jama'a na taruwa. In ma mutum zai shiga, to ya samu abin da zai kare kanshi kamar mask wanda zai sa ga baki da dai sauransu.
Ita wannan cuta gaskiya ce, domin ko a tarihi a lokacin sahabbai an yi ire-iren waɗannan cututtuka waɗanda gaskiya ne Allah ke kawo su ta hanyar dalilai da dama. Sai dai mu a namu ta hanyar kariya shine mu kare ta daga ainihin yaɗuwa a tsakankaninmu, domin ta hanyar yin amfani da wasu abubuwa waɗanda ainihin jami'an kiwon lafiya suka faɗakar da mu kan cewa idan mun bi su to za mu zauna lafiya, da kuma sauran malamai baki ɗaya.
Kawai dai ina ɗan bi dai sannu sannu, mutane dai ina ɗan bin su ba ba dai sauwa sauwa. Kuma sannan ɗan dai abubuwa na gargajiya, ai an ce wannan abun ce ko corona, ita corona da Turanci ne, da Hausa kuma muna ce mata mashaƙo. To mu dai a can ƙauye bakin gwalgwado mashaƙo akwai ta daman, amma ana da ɗan magungunan ta kaɗan kaɗan, ɗaya ɗaya ɗaya. Ina da magani ɗaya wanda nake ɗan yi da shi yanzu, shine man kaɗai, man kaɗanya, shi kaɗai nake amfani da shi. Allah ya kiyaye mu.
Ra'ayina shine nan wuraren cuta ce wadda ta kasance gaskiya wannan cuta akwai ta. Saboda haka yana da kyau mutane gaskiya duk abin da aka gaya masu yana da kyau gaskiya a ce sun kiyaye wannan abubuwan, musamman likitoci da suke faɗakarwa akan wannan abu misali, da kuma ku da kuke yawo kuna koyar da kan al'umma kan wannan abun. Saboda abin da kasance zai iya samun ka a kowane lokaci kuma a ko'ina, musamman irin wurin taro haka, wurin cunkushewa haka na mutane haka, yana da kyau a ce mutum ya san ina ne zai dinga shiga, misali wajen taro ko wajen wani abu haka da sauransu. Misali kamar misali hana sallan Juma'a da aka yi misali, kaga abu ne wanda ya kasance irin nan ana taruwa a wurin taro haka, mutane kowa zai iya shigowa wurin ya zo. Misali wani ma za ka iya ganin cewa yana da ita an ba zai faɗi cewa ita ba, zai zo cikin mutane ya yaɗa wannan abu misali. To haka abu ne wanda ya kasance ba mai kyau ba. Saboda haka ina kira ga mutane da Allah da Annabi a kiyaye sosai yadda ya kamata, kuma a dinga bin shawarwari na mutane wanda su ne masana kan abun sosai.
Abin da za mu faɗi game da wannan cuta, za mu ce Allah Ubangiji ya kawo mu sauƙi, mahita cikin gaggawa. Ƙasashen da ke da ita, Allah Ubangiji ya kawo musu maganinta, don gaskiya Najeriya babu ita. Irin su Spain, Italy, a rana ka ji an ce mutum dubbai ɗaruruwa sun mutu. Najeriya kawai ba state ɗin da za ka ji an ce rana ɗaya mutum 200 ko uku ya mutu. To kawai dai mu dai muna son a sa tsaro sosai, masu ita ma inda suke Allah Ubangiji ya raba su da ita. Mu kuma nan da bamu ita ake ta akwai ta akwai ta, a'a, babu ita, amma kuma Allah kare mu daga sharrinta, ba don mun yi ƙarin ta same mu ba.